Bari in sanar da ku, ko in ce bari in nuna muku iya kuɗin da na samu yau. Bari ku ga nawa ne. Kuma in na ga dama zan yi withdrawing kayana yanzu, in na ga dama in bar shi gobe ya taru. Saboda ba abin da kuɗin zai mun. A wancan bidiyon na nuna muku yadda na taɓa na yi withdraw, amma dai bana na bar shi ne saboda me? Saboda na bar shi ne ba don komai ba. Sai dai in ɗan tara saboda ba abun ma da kuɗin to zai mun. Gashi wallet and payout, kun gani? Wallet and payout, kun gani? Ok, bari in fara, sorry, bari ka ga sunana. Na gaya muku sunana Shamsuddin Shehu. Gashin nan kun gani sunana. So gashi kuma bari in hau nan, gashi an saka wallet and payout, bari in taɓa shi ku gani. Da na taɓa shi kun ga, ga wallet, ga wallet, ga payout, ga upcoming payout, ga payout setting. Bari ku ga account number na. Bari ku ga account number na. Kun gani? Ga account number na nan, First Bank. Shamsuddin Shehu. Kun gani, First Bank. So bari in koma da baya. Bari ku ga wallet ɗina. Bari in taɓa kan wallet. Bari in taɓa kan wallet. Bari in taɓa kan wallet ku gani. Ka ga nawa? Available to withdraw ₦152,000. Naira nawa? 152,000. Kuɗin da yanzu ina taɓa withdraw ɗin nan kuɗina zai fita. Ya sauka wani banki? Shine wancan First Bank ɗin. Kun ga ya ce mani available to withdraw ₦152,000, kuɗin da na samu yau kenan, jiya da yau. To a haka fa kar ka manta akwai wani ƙarin kuɗin, bari ka ga, bari in shiga payout kuma. Bari in hau payout, gashin nan payout. Wannan na jiya ne da na yi, bari ka ga na yau kuma. So da a weekend nakan samu kuɗi, kun ga me aka ce a nan? Upcoming payout, kun gani? Upcoming payout, kun gani? You have 13 upcoming payout. Kun gani, 13 upcoming payout. So wannan abun da ake gaya maka, ka ga na sai da kaya wa mutum 13 ne yau. Upcoming payout. Ana biya ne duk bayan awa 24. Bari ka ga, bari in taɓa ka ga details ɗin. Bari in taɓa mu gani, an ce click here for more details. Kun gani? Wayannan duk kaya ne da na saida. Ehen, ka ga customer name. Kun ga product ɗin da na sayar. Dama na ce muku online product shi yana yi. Kun ga ga product, ga customer name, ga kuma customer email wanda na sissiyar musu kenan. Ka gani customer email, ga reference, ga reference. Kun gani reference, ga kuma kuɗin da, kun gani, ga kuɗin da na samu nan. Duk wanda na siyar masa ina da wannan kuɗin ₦4,297. In ka buga sau 13, kuɗin da na samu yau kenan. Yau mutane 13 na siyar, gashi yau 18. Ka gani? Ga date nan. Ka ga 18. Nan na 17 na jiya ne bai zo ba. Gashi 18. Nan ma gashi na 17, gashi 18. Kun gani? So akwai, kun ga date, ka gan su nan? So wannan shine. Ka ga yanzu nan in ka buga ₦4,297, bari in ga calculator. Dubu huɗu, huɗu da ɗari biyu da nawa? Da casa'in da bakwai. Da casa'in da bakwai, 97.5 sau 13. Ka ga ₦55,000 yau na samu plus 155,000. Bari ma barshi a haka. So ka ga ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ka ga wannan shine na yau, ga kuma na jiya. Na jiya 150,000. Ka gani? ₦152,000, gashi ya saka mun kuma available to withdraw. To bana so in cire ne sai na cire wannan na kasuwancin yau ɗin. Tun da gashi na hau payout. Kun gani? Kun gani? Nan kuma kar ku manta gashi nan an biya ni ₦48,000, nan 39,000, nan 8,000, nan 4,000 sau ɗaya na siya, nan 51,000, nan 8,000 wa mutum biyu kenan nan. Nan na siyar wa mutum ɗaya. To wannan shine.
So
In kun lura, a baya ai na nuna muku akwai kuɗin da za a biya ni bayan awa 24. So ga shi, bari mu ga wallet ko kuma bari in nuna muku sunana ku gani. Kun gani a sama, Shamsuddin Shehu. Kada ku manta, a baya ai mun tsaya a 52,000, wanda na gaya muku ga kuma ɗaya da na yi wanda ba zai sauko wannan wajen ba sai bayan wasu 'yan mintuna kafin. So yanzu a nan bari ku ga wallet ɗina. Bari ku ga wallet ɗina, kun ga ya koma 208,000. Wanda a baya na riga na nuna muku shi, wanda available to withdraw ɗina, balance ɗina shine mai kuɗin kenan. Duk bayan awa 12 kun ga kuɗin zai dawo nan. Yanzu in kun lura da nan, gashi yau abin da na samu, gashi na samu na 208,667. To wannan ba komai ba ne face PMB da nake saidawa shine ya bani wannan kuɗi a under affiliate marketing. To me yasa kai ba za ka mai da hankali kai ma ka so ka samu wannan dama ka ringa koya? Bana buƙatan ko biyar daga gare ka. Na riga na tanadi komai a Telegram group ɗina, wanda yanzu kuma zan yi shi a WhatsApp, wanda za ka koyi duka yanda za ka ringa samun waƴannan kuɗaɗe da wayarka ta hannu. In dai kana buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ka danna wannan link da yake ƙasa.